إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعذروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Allah ya ce inna arsalnaka, lallai ne mun aiko ka ya Rasulallah, shahidan, kana mai shaida akan halittu cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, kuma kai ma'aikin Allah ne, kuma aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, alkiyama gaskiya ce. Kai shaida ne akan halittu cewa ka isar da saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, hujja ta tsaya akan su. Sannan shaida ne ga waɗanda suka yi imani da kai cewa sun ka isar da saƙo kuma sun karɓa. Wa mubashiran, kuma kai mai bishara ne ga mu'minai da aljanna waɗanda idan sun bi ka. Wa nadhiran, kuma mai gargaɗi ne da wuta ga kafirai idan sun kangare maka. Allah ya ce mun yi wannan ne li tu'minu billah, domin ku imani da Allah. Ma'ana mun aiko da Annabi Muhammad dan ku imani da Allah wa rasulihi, da manzansa. Wa tu'azziruhu, kuma ku ainihin girmama shi. Kun gane? Wa tu'azziruhu ma'anarsa shine me? Ku girmama shi. Wa tuwaqqiruhu, kuma ku mutunta shi. At-tawqir ma'anarsa shine at-tajlil, mutuntawa, a riƙa ganin wani da kima da daraja. Wa tusabbihuhu, kuma ku tsarkake Allah bukuratan. An gane ko? Bukuratan, ku tsarkake Allah, ba shi annabin ba. Damirin in muka duba an yi tansikin wasu jumloli akan, an yi adafin su akan wasu jumloli. Jumla ta farko da tu'minu billah, aka yi adafin wa rasulihi akan ta, wa tu'azziruhu wa aka adafi akan su. To shi wa rasulihi ma'tufi ne akan lafzul jalala. Al-iman din za a wazza'a shi, a yada shi gawa ga Annabi Muhammad, Allah da manzansa. Dama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To daga nan gurin wannan wato azziruhum zai koma ne shi kuma gawa aqrabu mazkurin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato azziruhu ay ku girma, domin ku girma manzon Allah. Wa tuwaqqiruhu, kuma ku mutunta shi, shiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tusabbihuhu, kuma ku tsarkake shi. Wannan tasbih haƙƙin waye? Annabi ko Allah? Eh, Allah. Kaga wa tusabbihuhu zamirin zai koma zuwa gaba awwalu mazkurin, shi lafzul jalala. Wa tusabbihu ay wa tusabbihu Allah bukratan wa asila, a yammaci wa a safiya, wa asilan da yammaci. An gane ko? Daga nan Allah ya ce innal ladina yubayyi'unaka na.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innal ladina yubayi'unaka, lallai ne waɗanda suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar magariya a Hudaybiya, inna ma yubayi'una Allah, kawai Allah suke wa mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim, Allah, hannun Allah yana saman hannunsu. Wannan aya ta sauka ne a Hudaybiya a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho zai shiga Makka. Ya zo Hudaybiya, mushrikai suka tsare shi kilomita 20 kafin shiga Makka, suka hana shi shiga. A lokacin manzo Allah ya taho da kimanin mutum 1400, zai a ce adadin bayawa na kuskure ne, an fahimta? Ya taho da mutum nawa? 1400 a magana mafi inganci. Annabi ya buƙaci kowa har da mutanen ƙauye su fito domin su yawa. Yawan zai ba mushrikai tsoro, zai fi ga su ƙyale Annabi da sahabbai su shiga Makka. Munafikai da wasu mutanen ƙauye sai suka ƙi fitowa saboda azatansu in an je manzon Allah da sahabbansa tasu ta ƙare, za a halaka su. Sai suka ƙi yadda su fito. To sanda Annabi ya zo suka tsare shi bai shiga ba. Kafin su tsare shin, Annabi ya san suke da iko, bai kamata shiga ba da izinin su ba. Sai tashi sai na Usman radiyallahu anhu ya je ya sanar da su cewa gashi nan ya taho sallallahu alaihi wasallam. To.
Da sai na Usman ya je ya isa, wasu cikin sahabbai, an ce kusan mutum 10 sun tafi tare da sai na Usman saboda gudun kar a cutar da shi a cikin makaɗin sabon da su ba su samu damar yin hijira ba. Sai suka haɗe da sai na Usman, ko kuma daga Madinan wasu daga hanya kafin a je sun bi shi an je Maka don su zame masa kariya. To su ma mushrikai sun aiko ɗan aike bayan sai na Usman ya zo, an gane? Sai suka sake aiko suka ce Usman ya tsaya, dama cikin ahalinsa ne, danginsa, tunda da sai na Umar za a tura. Sai na Umar sai ji tsoron wani abu zai faru, ya ce wanda ka tura sai na Usman, mafi yawan su danginsa ne. To sai suka tsayar da sai na Usman, ba da nufin su tsare shi ba, da nufin da kansa ya niyya ya dan yada zango ya kafin ya huta sannan ya da, tunda ya zo cikin ahali. An gane ko? Sai na Usman ya fi sai na Umar dangi cikin Qurayshawa, sai sa sai na Umar ya ce a sa shi. To a lokacin da Qurayshawa suka tabbatar da hakan, sai suka aika da 'yan aike, su ma suka tashi tawaga, aka je aka cewa manzon Allah ba zai shigo ba sai an yi sharuɗa, ba zai yi wani ba sai baɗi, ga kuma sharuɗan da ake so a ajiye yaƙi zuwa shekara 10, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To a gurin sai aka samu matsala, har ta kai ga wasu cikin sahabbai sun fusata, su ma 'yan aiken Qurayshawa sun fusata. Kuna ganewa ko? Sai faɗa ya barke tsakanin 'yan aiken Qurayshawa da wasu cikin sahabbai, sai har aka samu harbi da kibau da jifa da duwatsu a tsakaninsu. To a irin wannan lokacin aka raba, annabi ya sa aka raba rikicin, sai abin ya zama fitina, har ta kai ga su can sun tsare sai na Usman, su ma su suka ce to tunda sai na Usman bai dawo ba, bari mu riƙe yan aiken su, musamman ga fitinar da ta faru ta harba harba, sun tada fitina. Sai suka riƙe yan aiken Qurayshawa. Shiru shiru, sai na Usman bai dawo. Can sai labari ya zo cewa an kashe sai na Usman, an kashe shi a Makka, amma ba gaske ba ne kuma da kuka sani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa wahayi, mutane su masa bai'a. Allah ya san ba kashe suna Usman ba, amma jarabawa ce zai. Annabi ya tsaya ƙarƙashin wata magarya, sahabbai suka zo mutum 1400, su ake cewa ashabu bai'atir Ridwan, suka zo suka yi masa mubaya'a akan me? Wasu suka ce akan za su mutu, amma abin da sahabbai suka tabbatar, sun yi mubaya'a ne akan ba za su gudu ba. Ai ba mutuwar ake nema ba, sun yi mubaya'a akan ko me zai je zo, ko za su mutu ba za su gudu ba. Wannan ita ce mubaya'ar, ba wai akan za a mutu ba. Ai ba riba kenan, za a yi yaƙi dan ai nasara, kuma ba za mu gudu ba komai wahala. Akan wannan suka yi manzon Allah mubaya'a. To a gurin an samu wato tagomashi na sahabbai, kuma ƙarshe labari ya zo ba a kashe sai na Usman ɗin ba. Da za su je su yaƙi, sai ta tabbata ba a kashe sai da Usman ba, kaga yaƙi ba zai yi ba kenan. To waɗannan sahabbai sun riga sun siyar da sun sami yardar Allah, sai Allah ya musu wani alƙawari, saboda Allah ya nuna, ya saukar da wannan aya, Allah ya yarda da su, ya girmama sha'aninsu. Akwai ruwa da ta ce ma an gafarta musu zunubansu. Sannan wayannan ashabu bai'atu Ridwan, Allah ya musu alƙawarin wani yaƙi yana tafe wanda za a je a kwashi ganima. Allah ya ce su kaɗai ne za su je wannan yaƙin, shine yaƙin Khaibara. An fahimta? Yaƙin Khaibara da Yahudawa za a yi, mazaunin Yahudawa ne Khaibar, daga nesa da Madina. Allah ya saukar da aya, ya musu alƙawarin za su iya waɗannan mutanen za su tafi yaƙin Khaibara. Manzon Allah ya tabbatar musu ko kaɗai za ku je yaƙin Khaibara, kuma akwai ganima. To sai da yaƙin Khaibaran ya zo, munafikai suka riƙa lallashi, saboda sun ji an ce za a samu ganima, kuma sun san yadda Yahudawa suka tanadi abubuwa, sai suka riƙa lallashi a tafi da su. To duka wannan sura tana bayani akan waɗannan abubuwan da suka faru, kamar da za mu ji a cikin wannan tafsiri. An fahimta ko? Akwai wasu 'yan nusus waɗanda ya kamata a ce mun karanta a game da wannan. Ina muka tsaya ma?
إن الذين يبايعونك يبايعونك.
Innal ladina Allah, na tafi tunanin wani abu ne, kwata kwata abubuwa sun yawa. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Lalle ne waɗanda suke maka mubaya'a suna wa Allah mubaya'a ne. Ma'ana, me ake nufi da suna wa Allah mubaya'a? Ma'ana suna maka mubaya'a, kai kuma dan aikin Allah ne, ba annabin ne Allah ba, ba kuma hannu Allah ya sa ba. Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, kinaya ce da me wannan abin da umarninsa aka yi, kamar da Allah ya ce wa man yuti'i rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo ya bi Allah.
Aga ai ba Allah ne da kansa ya zo yake cewa ibada ba, annabi ya turo ma. To shi ma a nan ba ana nufin ya ɗora hannunsa ba, a'a, kinaya ce daga buwa'ar da suka yi wa manzon Allah. Sai Allah ya ce to Allah suka yi wa, hannun Allah yana sama hannunsu, ma'ana Allah ya goyi bayan wannan mubaya'ar, shi suka yi wa, duk da annabinsu suka yi wa, ya karɓa ka. Wannan ko baya kora cewa Allah yana da hannu. Allah bai jingina kansa hannu a nan ba, sai dan yana da hannun. An fahimta? Da ba shi da hannun, da bai ce hannunsa yana kan hannunsa ba. Ko da zai yi kinaya, sai da wani abin daban. Allah baya kinaya da wata sifa da ba shi da ita, subhanahu wataala. Da haka yana da hannun, amma ba ana nufin ya ɗora hannu akan hannunsa ba. A'a, sun ɗora hannu akan manzon Allah, hannun manzon Allah, Allah kuma ya yarda da abin da suka yi. Wannan shine yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannunsu. An gane? Allah subhanahu wataala ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu an nafsi ala nafsihi. Duk wanda ya warware, an gane ko, to ya warware ne akan kansa, ma'ana kansa ya cuta. Ma'ana wanda ya warware wannan mubaya'ar ya fasa, kansa ya cuta. To a samu wanda ya warware din ba. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah laha, duk wanda ya cika alƙawarin da yawa Allah, fa sayu'tihi ajran azima, Allah zai bashi lada mai girma. An gane ko? Allah zai bashi lada mai girma. To ba a samu wani ya warware din ba, sai dai a gurin akwai wani sahabi kamar da za mu ji a nan, shi bai yarda yayi wannan bai'a ba, sai ya gudu yana jin tsoro, sai je kama taguwarsa ya makale a jikin ta ya ɓuya saboda kunya, saboda sanda aka ce a zo a yi ya tsorata, bai je ya yi maya abu, yana jin tsoro, yana jin tsoro. To kuma sai gashi bayan an yi mubaya'ar ta bayyana ba kashe Sayyidina Usman ba, babu yaƙin. Kunya da ta ishe shi, sai ruga ya je ɓuya a bayan dokinsa, ya yi makale a jikin dokin, ya ɓoye kansa a jiki saboda kunya, ya yi abin kunya. To wannan ta goma shi. Sannan daga cikin abubuwa shine sai na Umar, ɗansa Abdullahi ya riga shi mai ya riga shi mubaya'a, saboda sai na Umar ya aiki ɗansa Abdullahi ya je karɓo masa dokinsa a wajen wani mutum, tunda ya fahimci da ai ba a fito da nufin yaƙi ba, to tunda abin zai zama yaƙi, a je a ɗauko mai dokinsa a wajen wani mutum a Madina. To da Abdullahi ɗan Umar da ya tafi kafin a baya kafin a kai Madina, to da ya tafi, bayan ya karɓo dokin ya dawo, sai na Umar ya karɓi dokin ya je yana shirin yaƙi. Sai manzon Allah ya ce ku zo nan, ku zo nan. Sai na Umar bai sani ba, yana can yana shirin yaƙi kamar da ruwa ya ta nuna. Sai da aka yi bai'a din aka gama kuma, sai na Umar ya zo, me ya faru? Aka ce ga abin da ya faru. Abdullahi dan Umar sai ya masa ya ja shi suka je gurin da ya ga annabi yake, tunda shi bai san gurin ba, ba gurin yake ba. Sai na Abdullahi dan Umar da raka shi ga wajen can, zo mu je. Sai ga manzon Allah baya yana can yana shirin yaƙi, haka ta faru. Sai ya masa mubaya'a, shi ma sai shiga cikin ashabu ake mubaya'a. To wasu suna zaton Abdullahi dan Umar ya riga sai na Umar musulunta. Kun fahimta? Haka wasu suka ɗauka, da ba suka rudu da wannan kissa ɗin, saboda su a zaton su ma wannan kissar ba a Hudaybiya ba ne. Su a zaton su sai na Umar zuwa yayi musulunta, sun manta ma a Hudaybiya ya faru. Wasu cikin masu ba da tarihi sai suke zaton cewa da Sayyidina Umar zai musulunta, ɗansa ne ya jagorance shi suka je wa manzon Allah mubaya. To wannan abin bai faru a lokacin da Sayyidina Umar zai musulunta ba. Yaushe ya faru? A bai'atul Ridwan ne. Da Allah an fahimta. Eh, a bai'atul a Hudaybiya ne. Kowa riga san Sayyidina Umar ya musulunta tun ɗansa yana yaro. Wannan abu ne wazi da ya kamata a ce mun fahimta. Bari mu karanta hadisan da suke da munasaba da wannan babi, a wannan waɗannan ayoyi wannan Ibnu Kasir ya koro suna da yawa, sai mun ɗan yi haƙuri. Dhikrul ahadith alwarida fi zalika, ya ce ambatan hadisan da suka zo akan haka. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Qutayba qala haddathana Sufyan an Amri an Jabir qala, ya ce kunna yawm al-Hudaybiyah 1400, a ranar Hudaybiya mu 1400 ne. Wa rawahu Muslim min hadith Sufyan bin Uyayna bihi, wa akhrajahu aidan min hadith al-A'mash an Salim ibn Abi al-Ja'd an Jabir qala kunna yawma idhin 1400, a ranar nan mu 1400 ne. Kun ga adadin kenan, su 1100 nawa ne? Da 400. Wa wada'a yadahu fi dhalika al-ma, ya ce a ranar nan an yi matsalar ruwa, saboda rijiyar da muke shan ruwa mun mata yawa ta kafe. Sai annabi aka kawo masa ruwa ya saka yatsansa a ciki. Fa naba al-ma'u min bayni asabi'ihi, sai ruwa daga kokkogowa ta tsakanin yatsunsa sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Hatta da waw kulluhum, sai da suka sha ruwa suka koshi su duka. Yace wa za mukhtasar min siyaqin akhar hina zakara qissata aqshim yawm al-Hudaybiyah. Wannan ya taƙaice kissan kenan. Bari mu tafi kan asar na gaba. Ya kuli baki na harɗewa yau azumin.
Yace warawal Bukhari min hadith Qatada: qultu li Sa'id bin al-Musayyab: kam kana alladhina shahidu bai'at ar-Ridwan? Qala 1500, su 1500 ne. Qultu fa inna Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala kanu 1400. Qala rahimahullah wa hum. Duka waɗannan nasoshin suna bayanin adadin sahabban su 1400 ne. An gane ko? To bari mu tafi kan kuma adadi a sababin ita wannan bai'a. A qala Muhammad bin Ishaq bin Yasar fi sira, ma'abucin sira Muhammad bin Ishaq bin Yasar al-Muzani kenan. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب لبيعته إلى مكة ليبلغ عنه أشراف قريش. An gane ko? Ma za a lahu. Manzon Allah ya kira Sayyidina Umar ya zo ya je Maka ya gaya musu ga abin da ya kawo shi. Ma'ana sanda annabi ya shiga Maka ya kira Sayyidina Umar zai aika shi. Wa qala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inni akhafu quraishan ala nafsi, ina jiwa kai na tsoron Quraishawa kasu kashe ni. Wa laysa bi Makkata min bani Adi bin Ka'ab man yamna'un. Kabila ta Banu Adi bin Ka'ab yanzu ba wanda suke da ƙarfin kare ni daga dangina. Wa qad Arafat quraishun adawati iyaha, kuma Quraisha sun san ni mai tsananin ƙiyayya da su ne. Wa gaizati alaiha, tun kafin hijira na musu tsanani a yaƙuƙuwan mu, na musu tsanani. Domin lokacin da sai Umar zai hijira, ba shi bane ya zo, Quraisha suna zaune a harami, ya ce musu shahatul wujuh, ya zage su, ya ce Allah munan ta fuskokin ku, ba Muhammadu kuna neman sa ku kashe ba, ya yi hijira, kuna tsara duk wanda ya hijira in ya zai tafi ku tsare ko ku kashe. Ya ce to ni zan yi hijira. Yana kan dokin sa, yana cikin shigar yaƙin sa, ya ce man wanda man yuridu an yutima walada wa yuskila umma wa yurmila zawjata falyajib an khalfa hadha alwadi. Yace wanda yake so ya maida matarsa bazawara, ya maida uwarsa ta haifi wani ta yi wabinsa, ya maida 'ya'yansa marayu, ya biyo da haɗa a bayan gari. Jaruman maza kenan. Ya biya ya tafi, duk wani shaka rasa wanda bai bi shi ba. Wani sai da Ali ce duka a guje maka fita, ba wanda ya jira face a ɓoye, har da ni in je sai da Ali duk a ɓoye maka fita. Amma sai na Umar shi zuwa ya bugi ƙirjin su, yace zai yi inda wanda isa ya biyo shi ko ba iya bansa ba. Yana kan gane ƙuruciya da jarumtaka. A yaƙuƙuwa sai na Umar ya ba su wahala a irin su Badar da sauransu. To lokacin da aka zo Hudaybiya, zamani ya sauya, sai na Umar girma ya fara kankama, ya dan fara kankama sabanin da. Kun san galibi irin wannan jarumta ana yin ta ne a tsakanin 25 abin da ya zuwa 30 haka, 40 da 25 zuwa 40, galibi a wannan lokacin ake wannan jiji da kan. To lokacin kuma su Khalid bin Walid sun taso, su suke da wannan warkin na jarumta, shi ma yana da ita, amma dai zamani ya ja, wasu jaruman sun taso, yana jin tsoron me zai faru in yaje. Radiyallahu anhu arda. Domin a zamanin Sayyidina Umar a Makka ba wanda ake tsoro sama da shi da Hamza. Shi yasa lokacin da ya musulunta, da ya zo zai musulunta, sahabbai suka ce Umar ne, kowa sai tsorata. Sai na Hamza ce ku bashe shigo, shi ma ya san musu waye. Wayannan biyun baya su kuma Allah ya azurta manzon Allah da su suka musulunta. To sai na Umar ya ce to wannan aikin da zaka yi ya Rasulullah, kabila ta Banu Adi a wannan lokacin ba su da ƙarfin da za su kare ni. Abin da ya kyautu, kaga irin ƙiyayyar da na musu da irin wahalar da su da ne, abin da ya fi kyau, walakin ni adulluka ala rajulin a'azzu biha minni, ga wanda ya fi ni kima a wajen su, shine Uthman bin Affan. Aka sai da Uthman fa ba'athahu ila Abi Sufyan, sai manzon Allah ya tashe shi ya rubuta mai wasiƙa zuwa Abu Sufyan wa ashrafi Quraish, da manyan Qurayshawa, yukhbiruhum annahu lam ya'ti li harbin, yaje ba su labarin shi fa ba yaƙi yazo ba. Akai wannan wasiƙa ce kunshe da saƙon annabi ba yaƙi yazo ba. Wa annahu ja'a za'iran li hadha albayti wa mu'azziman li hurmatihi, ya ba su labarin ya zo ya zai ziyarci ɗakin Allah, ya girmama aikin ɗakin Allah. Fa kharaja Uthman ila Makkata, sai na Uthman sai ya dawo, ya fito ya tafi Makka. To ya taho hanya, fa laqiyahu Aban ibn Sa'id ibn al-As hina dakhala Makka. Yana shiga Makka sai haɗu da wannan mutumin, aw qabla an yadkhula, ko kafin ya shige ta ne suka haɗu. Shi yasa da na raba muku, ko dai a cikin Makkan ko daga wajen Makka ne aka samu wasu. To wannan mutumin ne. Fa hamalahu bayna yadayhi, sai ya tafi tare da shi, an ci da wasu mutane suka masa rakiya. Sai ba jarahu, ya ce wa Quraysh yana cikin amana ta, yana cikin tsaro na, suka tafi tare hatta ballaga risalata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da isar da saƙon manzon Allah. Fan talaqa Usmanu hatta ata Aba Sufyan, sai da Usman ya takuda cikin Makka, ya je wajen Abu Sufyan.
Wa uzama a Quraish, yasa aka tattaro manyan Qurayshawa suka haɗu waje gada. Wa ballagahum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa arsalahu bihi, ya isa musu da aiken da manzon Allah ya yi aiko shi da shi. Fa qalu li Usman hina faraga, yayin da Usman ya gama magana sai suka ce da shi, min risalati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, game da ita wannan wasiƙa wacce annabi ya aika musu, in shi ita an taqufa bil baiti faduf, ko kuma hina faraga min risalati Rasulillah, ko san mai azumin fa yau san bai gama isa musu da saƙon manzon Allah, sai suka ce da shi, in shi ita an taqufa bil baiti faduf, in kana da ra'ayin kai dawafi ga ɗakin Allah, ka je ka dawafi, ba za mu hana ka. Sai sun san ku duba da ɗakin harami yake da farin jini tun a da, ba fa yanzu ba ne mutane suke ɗaukin wannan gurin, tun lokacin jahiliya. Kamar kai ne a ce ka niƙi gari daga nan Najeriya ka je maka, kuma a ce ga harami ba za ka dawafi ba, kaga ba kanta. To sai suka ce in za ka dawafi ka je ka yi, ba za mu hana ka ba. Fa qala, sai ce, ma kuntu li af'ala hatta yatufa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba zan yi dawafi ba har sai manzon Allah yayi. To wahta basathu Quraish inda, sai Quraish suka hana shi dawowa, suka tsare shi. Fa balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina anna Uthman qad qutil. Sai aka je aka faɗi ƙarya, aka ce an kashe Sayyidina Usman. Qala Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq ya ce, fa haddathani Abdullah bin Abi Bakr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hina balaghahu anna Uthman qad qutil. Yayin da labari ya ji wa manzon Allah cewa an kashe Sayyidina Usman, sai manzon Allah ya ce, la nabrahu hatta nunajiz alqawm, wallahi ba za mu koma ba, wallahi ba za mu gushe ba sai mun fafata da waɗannan mutanen. Wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an-nasa ila al-bai'a, annabi yasa aka yi shela, aka kira sahabban nan 1400 su zo su mubaya'a akan za su je ba gudu ba ja da baya. Fa kanat bai'atur Ridwan, to daga nan ne aka yi wannan mubaya'a ta yadda wanda Allah ya ce ya yarda da su, ta hata ashjara, a ƙarƙashin bishiya. Fa kanu nasu yaquluna, mutane suna ta zuwa, annabi ya aje hannunsa, suna ɗora hannu a kai, suna cewa annabi yana musu baya, suna cewa baya a hunna rasul sallallahu alaihi mauti, ko kuma afwan, suna ba da labarin cewa wai annabi ya musu baya ne akan mutuwa. Wa kana Jabir bin Abdullah yaqulu, amma Jabir cewa yake, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yubayi'uhum ala al-maut, walakin bai'ana ala an la nafir. Annabi bai musu mubaya akan mutuwa ba, sai yayi mubaya ne akan kan mu gudu. Fa baya annasu, sai mutane suka ta zuwa suna mubaya. Wa lam yatakhallaf ahadun min al-muslimina hadaraha illa al-Jadd bin Qais. Ba wani musulmi da ya fito Hudaybiya da bai je mubaya annabi sai Jadd bin Qais, shine na ga muku dazu, akhu Bani Salima. Fa kana Jabir yaqulu, Jabir ya ce, wallahi lakan anni anzuru ilayhi, ya ce wallahi kamar ina zama ina ganin sa lokacin da yaƙin bai kullu ba, da ya ji kunya, lasiqan bi ibtilaqatihi, ya je ya makalle a jikin kafadar, a jikin hamatar dabbarsa, taguwarsa, an gane ko, baba a ilaiha, ya manne a jikinta, yastatiru biha minan nasi, yana buya daga mutane saboda kunya. Thumma ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thumma ata Rasulullah, sannan sai labari ya zuwa manzon Allah, annal ladhi kana min amri Usman batil, abin da aka faɗa game da Usman ƙarya ne, ba a kashe shi ba. Wa zakar Ibn Lahi'a an Abul Aswad an Urwata bin Zubair qariban min hadha siyaq, wa la fi siyaqi, a tasar waye ya ƙara da anna Quraysh ba'athu wa indahum Usman ibn Affan Suhail ibn Amri. Qurayshawa a lokacin da suka tsara Sayyidina Usman sun turo da Suhail dan Amru wa Huwaytib bin Abdul Uzza wa Mikras bin Hafs ila Rasulillah. Waɗannan mutane hudun su aka aiko zuwa wajen manzon Allah. Fa bainama hum indahum, yayin da suka zo suke ganawa da sahabban manzon Allah akai, idh waqa'a kalamun baina ba'd al-muslimin wa ba'd al-mushrikin, sai ce ko ce barke tsakanin musulmai da wasu cikin mushrikai, su waɗannan ƴan aikin kenan. Wa taramau bin nubli wal hijara, sai suka riƙa jifan juna da kibiyoyi da duwatsu. Wa sahal fariqani kilahuma, kowanne ya ihu, fada ya barke. Wartahana kullu min al-fariqaini man indahu min ar-rusul, sai kowa ya riƙe ɗan aiken su. Can an ɗan aiken manzon Allah, su ma nan sahabbai sai suka riƙe sabon wannan Qurayshawan da aka turo suka tsare su, an gane ko. Wa nada munadi Rasulillah, ana cikin haka sai mai kiran manzon Allah ya zo, dan mai shelan manzon Allah ya kira, ya ce, ala, ku saurara, inna ruhal qudus qad nazala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika ya sauka akan manzon Allah, wa amara bil bai'a, yayi umarni da ayi masa mubaya akan mutuwa. Lokacin labari bai zo an kashe Sayyidina Usman, wata ruwaya ce muke karanta, an gane. Fakhruju, da haka ku fito, ala ismillahi, akan sunan Allah, ku fito da sunan Allah. Fa bayi'u, ku zo ku bai'a. Fasara almuslimuna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Sai musulmai suka ta sadada wajen manzon Allah. Wa huwa tahta shajara, yana ƙarƙashin bishiya. Fa baya uhu, sai suka masa mubaya ala Allah ya firu abadan, akan ba za su gudu ba har abada. An gane ko? Fa aba zalikal mushrikin, sai labari ya ji wa mushrikai cewa fa annabi an mai mubaya akan ba gudu ba ja da baya, gashi nan zai shigo yaki, saboda ya ji an ce an kashe Usman, sai suka tsorata. Shine ar'aba daga ru'abu. Sai hakan ya tsorata mushrikai, suka ce kai, in ya shigo ba kanta za a yi ba daɗi. Wa arsalu man kana indahum min almuslimin, sai suka tura wasu musulmai da a Makka suke su su hijira ba. Wa da'u ila almuwada'a, wa suka kira da me a zo a yi sulhu. To kun ji dalilin yin sulhu ne biya daga nan ne aka zo aka kulla wannan sulhu. Allah an fahimta. To wannan mubaya'a da aka yi ita Allah yake magana a nan. Allah ya ce mai yadullahi fawqa aydihim, gaba ɗaya waɗanda suka yi wannan mubaya'a Allah ya yarda da su. Idan me ci gaba?
نعم. سيقول لك المكلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Can da ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, ka karanta? Ba mu zo nan ba. To mu je, mu je.
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya ce sayaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, za su gaya maka, shine sayaqulu laka, za su ce da kai. Su waye za su gaya maka? Al-mukhallafuna, waɗanda aka bari a gida, min al-a'rabi, daga mutanen ƙauye. Me yasa aka kira su da suna al-mukhallafuna? Min khallafahu, ya bashi, yukhallifu, yana barinsa. An gane? Shi yasa ake kiran magaji da khalifa, saboda ka tafi ka bashi. To al-mukhallafuna ba mukallaf mai kafin ba, wannan mai kafin yana nufin baligi ko mai hankali. To wannan mai kha'un ne. Al-mukhallafun, waɗanda aka bari a gida ba su fito yaƙi ba. Amma waɗannan mukhallafun ɗin kin fitowa suka ba uzuri ba ne. An gane? Hakan nan suka ƙi fitowa su biyo manzon Allah. To da yaƙin bai yiwu ba, Allah ya kaddara ba a yaƙin ba, sahabbai suka dawo lafiya. Waccan bai'a da aka yi yaƙin bai kullu ba, sai yadda Allah da suka samu. Sai Allah ya gaya manzon Allah tun kafin ma ya je Madina, idan ya koma Madina ga irin uzurin da waɗanda suka ƙi zuwa yaƙi za su gaya masa, wanda suka ƙi fitowa su bi manzon Allah Hudaybiya, suka ƙi yadda su fito. An gane? Allah ya ce sai yaqulu lakal mukhallafuna, al mukhallafuna za su gaya maka, ma'ana wanda aka bari a gida, min al a'rabi, daga mutanen ƙauye waɗanda suke gefen Madina, kace su fito za a tafi Madina, za a je Makka a yi hajji ko a yi umra. Me je annabi, hajji ce ko umra? Na'am, ya tafi yin umra ne sallallahu alaihi wasallam. To don haka suka iya da su manzon Allah saboda suna zaton wani abu zai samu annabi a can da sahabbai. To bayan an koma Allah ce za su gaya maka, sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab, al mukhallafuna, waɗanda aka bari a gida, min al-a'rabi, daga mutanen ƙauye, sai yaqulu laka, za su ce da kai, shagalatna amwaluna, dukiyarmu ta shagaltar da mu, wa ahluna, dukiyarmu da iyalanmu ne suka shagaltar da mu, fastaghfir lana, da haka ne wa mana gafara. Mana abin da ya hana mu biyo ka Hudaybiya, wallahi kawai yanayin kasuwa ne da yanayin kula da iyali. Kamar da kasan duk wanda ya yi wani abu, in ka yi magana uzurin da zai kama ki, wallahi uzurukan gida ne, a dan yi haƙuri, yanayin kasuwa uzurruka sun yawa. Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da harsunan su abin da baya cikin zukatansu, ƙarya suke. Allah ya ce qul faman yamliku lakum min Allah shay'an, ka gaya musu waye zai mallaka muku komai a madadin Allah, in arada bikum zarran, in Allah ya nufaci wata cuta a gare ku, aw arada bikum naf'an, ko ya nufaci amfani a gare ku, da za ku zo kuna yin ƙarya. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, bal ku bar wannan zanke, kana Allahu bima ta'maluna khabira, Allah mai ba da labari ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da Allah ya ce bal zanantum.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce bal zanantum, bari kun yi zaton allayyan qalibar rasulu, cewa manzon Allah ba zai dawo ba ne. Kun zaci fitowar manzon Allah umara zuwa Makka ba zai ɗara Wato inda yake ba a Hudaybiya, za a zo a halaka shi da shi da sabansa a wajen, shi yasa kuka ki fitowa. Wannan munafikai kenan daga mutanen ƙauye. Bal zanantum allan yanqalibar rasul, bari wannan zance na cewa iyali ne ko yanayin kasuwa ne ya tsare ku, a'a, kun dai munanta zato, kun zaci manzon Allah da mu'minai ba za su dawo ba, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, abadan, har abada a zaton ku. Wanda ce za a kashe su ne. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, kuma an ƙawata hakan a zaka kirazanku, a zakatanku. Wa zanantum, kuma kun yi zato, zanna sau'i, mummunan zato gawa? Da Allah. Wa kuntum qauman bura, kuma kun kasance mutane halakakku. Kalmar bura kalma ce aka samu ta daga albauru. In an ce albauru, ma'anarsa shine alhalaku, halaka. Da haka wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku, mana wanda Allah ya halakar da su da munaficin su. Wannan shine hana ku fitowa. To abinda kuke tunani zai samu manzon Allah bai same shi ba. Mai Allah ya ce?
ومن لم يؤمن بالله
Yasa ce alam tara ila alladhina wa mene ma wanda Allah ya ce wa ahlu qawmahum daral bawar ɗin nan ko eh?
بدلوا نعمة الله وأحلوا قومهم.
Yau wa Allah ya ce wa ahlu qawmahum daral bawar, sun kai mutanen su a gidan halaka. Da haka albauru yana nufin alhalaku. To mu je wa man lam yu'min billah.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wa man lam yu'min billah, duk wanda bai imani da Allah ba, wa rasulihi, da manzansa. Wannan wato Ubangiji yana musu barazana ne waɗanda ba su fito ɗin nan ba. Duk wanda bai imani da Allah da manzansa ba, fa inna haqiqa mu a'tadna lil kafirina sa'ira, mun tanadi wutar sa'ir ga kafirai. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, ga Allah mulkin sammai da ƙasa yake. Yaghfiru liman yasha, yana gafarta wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya so. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara ne, mai karɓar tuba ne, mai jin kai ne. Na'am.
سيقول المخلفون إذا انقلبتم إلى مغانم سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah ya ce sai yaqulu mukhallafuna, waɗanda aka bari a gida za su faɗa, shine al-mukhallafuna din, waɗanda aka bari a gida suka ki fitowa Hudaybiya, wanda suka ki fitowa zuwa Makka tare da manzon Allah, sun zaci wani abu zai faru. Allah yana faɗi ba ma su faɗin ba, amma za su faɗa nan gaba. Idan qalaqtum ila maghanima, idan kuka tafi zuwa karɓar ganima, lita'khudhuha, domin ku karɓo ta, zaruna, ku ban mu, nattabi'ukum, mu bi ku. Wannan fa ba su faɗi din ba. Allah yana ba da labari ne waɗannan mutane da suka ƙi zuwa Makka tare da Annabi, suka ƙi zuwa Hudaybiya, suka yi zaman su, suka ƙi biyo manzon Allah. Allah yake ta ba mu labari nan gaba lokaci zai zo za ku tafi Khaibar, kuma sun san ganima za a kwaso a Khaibar din, za su riƙa cewa da ku, ku bari a tafi da mu. Ba fa su yin ba, Allah yake ba manzon Allah labari, ku bari mu bi ku, ku bari mu bi ku. Shine Allah ya ce sai qul mukhallafuna, waɗanda aka bari a gida za su riƙa faɗi idan talaqtum, idan kuka fita zuwa ila maghanima, zuwa ga wata ganima da ta'khudhuha, da za ku karɓo ta, shine ganimar da za a ci a Khaibar, wacce za a rusa Yahuda a kwaso ganima. Za su riƙa cewa zaruna, ku ban mu, nattabi'ukum, mu bi ku, zaruna, ku ban mu, nattabi'ukum, mu bi ku. Haka za su gaya muku, saboda can sun zaci mutuwa ce sai suka ƙi zuwa. Eh, nan kuma tunda duniya za a samu, za ka ji suna cewa zaruna nattabi'ukum. Da Allah ya ce gaba, yuriduna, suna so an yi baddalu kalam Allah, su canza zancen Allah. Wani zancen Allah suke so su canja? Shine alƙawarin da Allah ya yi musu na cewa iya wanda suka halarci Hudaybiya, waɗannan da suka halarci Hudaybiyan, iya ya su ne za su je Khaibara. In banda su ba a yi da wani ya je Khaibara ba. To in suka ji lokacin ya zo, Annabi ya faɗi hakan, ya ce duk wanda bai je Hudaybiya ba ba zai bi mu ba. Sai munafikai su fito suna cewa ku ba mu bi ku mana, ku ba mu bi ku. Me suke so su yi? An yi baddalu kalam Allah, su canza zancen Allah. Wanda zancen za su canja shine wancan alƙawari da Allah ya yi na cewa ba wanda zai je Khaibar a samu ganima da shi sai wanda ya mai, sai wanda ya halarci Hudaybiya. To wannan zancen suke so su canja.
Allah ce qul, ka gaya musu in lokacin ya zo sun gaya maka haka, lan tattabi'una, ba za ku bi mu ba. Kazalikum qala Allahu min qablikum, haka Ubangiji ya faɗa tun gabanin haka, ma'ana tun kafin ma a zo Khaibara Allah ya ce za ku faɗa, kuma kun faɗa ga amsar da za mu ba ku, gashi kun faɗa kuma gashi mun ba ku amsa. Shine kazalikum qala Allahu min qabl. Kamar haka dama Allah ya faɗa za ku faɗa tun kafin ku faɗi, kuma kun faɗa, kuma ga amsar da ya ce mu ba ku kuma mun ba ku. Shine kazalikum qala Allahu min qabl, kamar haka dama Allah ya faɗa tun a baya. Fasa ya ƙulu da Allah ce to a lokacin zaka ji sun ce bal tahsuduna la, kai kawai dai hasada kuke mana, kun san za a je Kaibara a kwaso ganima, domin ita Khaibar din mazaunin Yahudawa ne, su kuma Yahudawa na wannan lokacin rubabbu ne ne kenan, sannan sun shagalta da noma, suna noma abubuwa da yawa, suna da kuɗi. To Allah ya riga ya ba su lamunin cewa in an je za a yi nasara. Su kuma munafikan sun san haka, sun yarda tunda annabi ya tabbatar nasara ce, sun san haka ne. Za su ce kawai dai hasada kuke mana. Allah ya ce bal, bari wannan zance, kanu la yafqahuna illa qalila, sun kasance ba su fahimta sai dan kadan. To a cikin nan akwai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai tabbacin addinin musulunci. Lokacin da ayat ta sauka ba su faɗa din ba, Allah ya ce za su faɗa. Kuma da lokacin zo duk abin da Allah ya ce za su faɗa, ko dan su ta Allah ya sa canja, ko dan su ta Allah sa canja, amma ba su iya canjawa ba. Kalma da kalma yanda Allah ya faɗa haka suka riƙa faɗi, dan Allah ya tabbatar ma da gaskiyar wannan addini. Mai Allah ya ci gaba.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Ubangiji ya ce kullil mukallafina, ka gaya wa waɗanda aka bari a gida ba su fito Makka tare da annabi ba, min al-a'rabi, daga mutanen ƙauye, satu da auna, za a kiraye ku nan gaba, ila qaumin, zuwa ku yaƙi wasu mutane, zuwa ga wasu mutane na musamman, uli ba'asin shadidin, ma'abuta tsananin ƙarfin yaƙi, suna da ƙarfin makamai da ƙarfin jiki, suna da ƙwarewar yaƙi, kuma suna da yawan adadi. Za a kira ku tuqatilunahum, ku je ku yaƙi da su, aw yuslimun, ko su musulunta. Fa in tudi'u, in kuka biyayya ga Allah da manzo kuka fita yaƙin, yu'tikumullahu ajran hasanan, Allah zai ba ku lada mai kyau, ku samu ganima kuma ya ba ku lada ku shiga aljanna. Wa in tatawallaw, in kuka juya baya, kama tawallaitum min qablu, kamar da kuka juya baya a baya a lokacin Hudaybiya, yu'adhibukum azaban alima, Allah zai azabtar da ku azaban mai raɗaɗi. Malamai sun yi saɓani akan suwa ake nufi da waɗannan mutanen da Allah ce tuqatilunahum aw yuslimun, za ku yaƙe su ko su musulunta. A nan Ibn Kasir ya hakaito mutane kala kala waɗanda su ake nufi. Wasu suka ce waɗanda ake nufi Banu Hauzan su ake nufi, wasu suka ce a'a, wato Thaqif, wato Thaqif, wasu suka ce Banu Hanifa, wasu suka ce Farisawa ne, mutanen Iran. An gane ko? Iranawa ake nufi, za ku fita ku yaƙi da Iran, wato Farisa kenan. A lokacin Iran tana matsayin Farisa. Yayin da wasu suka ce Rumawa ake nufi, an gane ko? Yayin da suka ce Turkawa ake nufi, satur auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, Turkawa ake nufi. To su waye Turkawa? Na'am, eh, mutanen Masar. Na'am, mutanen Turkiya. To a wancan lokacin idan suka ce Turkawa a wancan lokacin ya bambanta da yanzu yadda aka sani. Wannan biladu Turk a wancan lokacin ana nufin Central Asia, an gane ko? Central Asia nan shine ake cewa biladu Turk. Wato mutane ne da a cikin hadisi wata mu'jiza ta manzon Allah, annabi ya kamanta su, sun hada da ƙasashe biyar da suke suna daga cikin tsohuwar tarayyar Soviet. Duka waɗannan ƙasashen suna da aka ji suna karewa da irin su Kazakhstan ɗin nan, Kazakhstan, an gane ko, da makamantansu. Suna da haka zaka ji sun kare. Akwai menene ma ɗayan, Tajikistan ko? Zaka yi ta jin sunayen su makamantan haka. To waɗannan ƙasashe na zai ce su ake yawa, su ake cewa biladu Turk a wannan lokaci. To annabi ya siffanta su. Wani abu da zai baku mamaki, yanda annabi ya siffanta su haka suke a yanzu. Shine suna da ƙananan idanuwa, suna da faɗin fuska. Shi yasa wasu ma suka fahimci kamar 'yan China ake nufi, to amma suna kama da China ɗin. Bari mu ji asalin da yanda annabi ya siffanta su.
A hadisi ingantacce manzon Allah ce la taqumu sa'atu, alqiyama ba ta tashi. Bukhari ne rawaito wannan hadisin. Alqiyama tashi ba hatta tuqatilu qauman, har sai kun yaƙi wasu mutane sai gharal a'yun, masu ƙananan idanuwa. An gane? Zulaful unuf, masu faɗin, wato shimfiɗaɗɗen hanci, hancin su masu taɓaɓɓen hanci, ba su hancin su bai tashi irin na Larabawa, sai su Larabawa hancin su suna da tsayin hanci a sama. An gane? To su waɗannan bajajjen hanci gar shine zulaful unuf, masu bajajjen hanci. An gane? Ka anna wujuhahumul mijanul mutraqa, kamar ka ce fuskar su saboda faɗinta garkuwar fata ce, garkuwa ce da aka yi da fata. Kaga annabi ya siffanta su da me? Ƙananan idanu, bajewar hanci, sai me? Faɗin fuska. Ya mutanen wajen suke? Ko yanzu ka je ka duba mutanen Kazakhstan nan da na faɗa, ka duba ɗaya sauran duk za ka suna sai ƙara stan duk gasu ƙasashe ne da yawa. Ka je ka duba amma kuma ka gani, za ka duk kusan guri guda suke. To waɗannan ƙasashen na Central Asia za ka je ka tada dukkan musu irin wannan ne. Kuma ka duba 'yan China, su ma dai haka suke, duk kuma irin su. An gane? Su ma China suna cikin Asiya, duk su ne. Kana duba za ka je ka kamannin su inda annabi ya faɗa, ba bambanci. Suna da hancin su a baje yake, sannan suna da galibi bambancin su da 'yan China, in ka duba hotunan su sun dan bambanci da 'yan China. Galibi 'yan China hancin su ba bajeje ne irin nasu ba. Su galibi suna da siririn hanci 'yan China, in ka duba su suna galibi hancin su bai baje kamar waɗancan ba. Su kuma nasu majoritin su hancin su a baje yake. Sannan sun fi 'yan China faɗin fuska, fuskar su ta fi faɗi saboda 'yan China. Malam, ku riƙe musulunci. A lokacin da annabi yake bada labarin nan, hanyoyin da za a shiga yammacin duniya, a shiga gabashin duniya, a je a gano waɗannan halittun babu su. Akwai halittun da ba a san su ba, annabi ya riƙa bada labari, kuma ga su akwai su. Shi su kan sama shirkan suna jin tsoro yanzu, kafiran duniya, game da abubuwan da manzon Allah ya faɗa. Da annabi ya faɗi fadar shaidan, cewa shaidan yana da al'arshi a saman ruwa, wannan ba mu da triangle da ake faɗa, sai binciken sai nuna musu wannan gurin shine. Tunda sanda annabi yake faɗi yana nuna ina yankin da ba mu da triangle yake nan annabi ya riƙa nuna. Sai gashi kuma yanzu wannan gurin shi din ne. Kai, bari ga muku daga cikin abin da zai baku tsoro game da lamarin manzon Allah, lamarin ba al-baharul mayyit. Al-baharul mayyit da kuka sani, wannan tekun inda aka nutsar da mutanen annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Kun san annabi ya bada labarin yadda gurin yake. Gurin babu wani abu da zai rayu a wajen, saboda tun da aka halakar da su ko kifi ba rayuwa a cikin gurin. Gashi har zuwa yanzu duk irin ci gaban da aka samu a yanzu, gurin guri ne da kifi ba zai rayu a wajen ba, babu wani abu mai rai a ciki. Annabi ya ce in za a wuce, a wuce ana kuka, kar a sha ruwan gurin, kar a tsaya a wajen. Amma Yahudawa saboda kan garewa manzon Allah masu wanka suke a ciki, su sa tsinuwa Allah za ta riƙa bibiyar su, kuma an shiga shi ba a nutsewa, saboda gurin da aka nutsar da mutanen annabi Lutu ne a wajen. To idan na fara gaya muku abubuwa waɗanda annabi ya faɗa ga su suna faruwa a yanzu, mutum zai faɗi ya sujada ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. To waɗannan mutane ya tabbata sahabban manzon Allah sun yaƙe su daga baya, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su yaƙe su, sun yi sun yaƙe su ɗin. Sai kuma abin da ake ta hasashe, abin da zai iya faruwa nan gaba. To a irin wannan lokacin, idan lokaci ya zo, ana gaya wa waɗannan munafukai ne su zo su je su yaƙe su. Ai mu gaba tafsirin wajen ba ko? Yawwa, su je su yaƙe su idan karanta mun ƙarasa da kawai na.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله
Allah ce laysa alal a'ma harajun, babu laifi ga makaho, wala alal a'raj harajun, babu laifi ga mara gurgu, wala alal marid harajun, babu laifi ga mara lafiya. Waɗannan nau'i jinsi biyu ne na mutane masu uzuri.
Akwai wanda larura su lazima ce, shine kamar al'a'ama da al'araj, gurgu da makaho, su wannan ba za su taɓa dawowa ba, haka Allah ya yi su. To dan ba su fito ba wannan guri, ba su je Makka tare da Annabi, ba su da laifi. Ko idan yaƙi ya zo ba su fita ba, ba su da laifi. Daga nan har zuwa tashin alƙiyama babu yaƙi akan makaho da gurgu. Dan bai je ba za a ce mai munafiki ba, amma lafiyayye shi yake da laifi. Sai kuma wanda rashin lafiyarsa tsari a ce za ta iya gushewa, shine wa almaridu, mara lafiya, shi ma zuwa yaƙi ba wajibi ba ne a kansa. In ya warke, wajabcin ya dawo a kansa. Me Allah ya ce gaba?
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah da manzansa, yudkhilu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana da ƙarƙashin ta. Na'am.
ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Duk wanda ya juya baya, Allah zai azabtar da shi azaba mai radadi. Na'am.
لقد رضي الله
Sai mu tashi a nan insha Allah. Da Allah ayi haƙuri, kai karatun kun ji shi wani iri ko? Saboda yau ina jin azumin gaskiya. Ina ganin sai mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe. Gobe 20 ga wata ko?
نعم.
Da gobe ne nake sa rai za mu rufe, dan nasa akwai masu ra'ayin shiga ita.